Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa za mu kawo muku halin da ake ciki tsakanin ƙungiyar Izala Jos, wato Izala One kenan, da Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda kowa ya sani an yi rana ta yi ta zo an zauna zaman muƙabala, wanda har aka tashi Dr. Idris Dutsen Tanshi bai zo ba sakamakon wasu hujjojinsa da ya fito ya bayyana bayan muƙabala, wanda zuwa yanzu ɗaya daga cikin manyan malaman ƙungiyar Izala One ya fito ya yi tura zazzafan saƙo zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi mai taken zazzafan saƙo mai taken tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. Duba da yacca bayan muƙabala yanzu Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito yana yin karatuttuka wanda yake ƙoƙarin warware duk abubuwan da su malaman Izala suka tattauna a wajen wannan muƙabala, wanda insha Allahu a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba ku biyo mu a wannan tasha mai albarka don jin yadda shi wannan malami na ƙungiyar Izala One ya fito ya tura zazzafan saƙo tare da baje Dr. Idris Dutsen Tanshi a kan maganganun da ya fito daga baya bayan muƙabala a yanzu yake yi a kansu. A yi sauraro da kallo lafiya.
Na'am. Lura mana kai ɗan uwa musulmi, yadda tun da muka taho wannan gari wannan bawan Allah yake ta kaiwa da kawowa. Yau ya ce fari, gobe ya ce baki, saboda me? Ya tara juhal a tare da shi. Ya yabo tarin jahilai ya tara, ba aya ba hadisi, duba maganganu da yake yi. Ya ce wai wayansu sun kira shi sun ce kar ya halarci taro a jiya kenan. Sai ya gina abin mabniyun lil majhul. Wai wayansu suwaye? Ka ji tsoron Allah, za ka maimaita ranar tashin alkiyama. Ya sake ya zo ya ce wa mahaifiyar shi ce ta hana shi, to wanne za mu kama daktar kwaɗi? Ƙarya fa haramun ne, kuma mumini baya ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ka yi da'a ko ka yi biyayya ya Rasulullahi ga dukkan maƙaryaci ko mai yawan rantsuwa, mahinin walakantacce. Kana da awar malinta, ka tara mutane duk ga su nan kawai sai gyaɗa kai suke, yana magana suna sai ka ce jangwala gwada. Ku ji tsoron Allah. Ina ɗalibai da kake cewa ka karantar, shin ba kwa faɗa masa gaskiya? Ku sani Allah zai tsaye da ku ranar tashin alƙiyama. Na ji wani ya fito a cikinsu yana yin gyaran sunan littafi. Wayan ce wani littafi ne? Taisirul Alam. Sai yake cewa an ce Taisirul Alama, yanzu duk abin hujjojin da aka faɗa iya abin da ka ji shi kenan sunan littafi. Ranar alƙiyama za ka yi bayani da bakinka. Ina zata maka alkhairi wannan ɗalibi nashi, amma gabanin in zata maka alkhairi bari in yi nasiha gare ka. Ka koma ka je ka yi wa malaminka nasiha da ya ji tsoron Allah. Ya sani zai tsaya a gaban Allah ranar tashin alkiyama gharadan, ko loba ko kaya babu tattare da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗin cewa ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu azza wa jal laysa bainahu wa bain Allahi turjaman fayanzur ila yaminihi fala yara illa ma qaddamt wa yanzur ila shimalihi fala yara illa ma qaddamt fayanzur bayna yadayhi fala yara illa an-nara jahannam ittaqi Allah walau bi shiqqi tamra, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ku sani dukkan abubuwa da kuke na raba kan musulmi, na zagin al'umma da cin mutuncinsu, Allah zai tsaye da ku ranar alƙiyama. Kuma Allah zai tambaye ku akan waɗannan abubuwa na raba kan musulmi da kuke yi. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda da shi zan maka nasiha. In Allah ya sa ka ji, in kunne ya ji jiki ya tsira, in kunne bai ji ba shi kenan. Abin da ya same ku Allah ne madaukakin sarki ya sa an yi muku nasiha an fada muku. Mai tsira da amincin Allah yana cewa inna Allah ta'ala yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a wa an tanasahu man wallahu Allahu amrakum yakrahu lakum qila wa qal Wa kasarati su'al wa ida'at al-amwal. Allah mai girma da ɗaukaka ya yarda mana da abubuwa uku, ya kuma kyamatar da mu abubuwa uku saboda haɗarinsu. Na farko ya ce, yarda lakum an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a. Allah ya yarda mana mu yi musulunci, kar mu haɗa shi da kowa a gurin bauta. Na biyu, wa an tanasahu man wallahu Allahu amrakum. Ku yi nasiha ga wanda Allah ya sa ya jibinci al'amuranku. Suwaye majibantan al'amuranmu a yanzu? Zai wuce malamai ne? Malaminku ya dinga zuga ƙarya a cikin al'umma, yana ɓatar da musulmi min ajli mata'id duniya, dan ya samu wata ‘yar totuwa ta duniya. Wala Allah so ake a karci ƙasa a yi suna, wala Allah so ake a raba kan musulmai, domin sun ɗau strategy ne na raba kan musulmi daga Fir'auna. Wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum. Duk wanda kaga yana raba kan musulmi, strategy ne ya ɗauko daga Fir'auna, shine babansa. Saboda divide and rule, ka raba kansu sai ka mulke su. To ku ji tsoron Allah, mai tsira da amincin Allah, Allah ya ce ya faɗa muku. Wa yakrahu lakum qila wa qal, me suka ce, me aka ce, da wannan abu ake raba kan musulmi a yanzu, wanda daidai lokaci ne wanda musulmi suke son yin ƙarfi. Wannan ai abin kunya ne gare ku. A yi ruwan ayoyin Alƙur'ani, a yi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma duka babu abin da ka gani sai Taysirul A'lam, sunan littafi. Hadakum Allah, Allah madaukakin sarki ya shiryar da ku. Amma ku sani za ku tsaya gaba ga Ubangiji ranar tashin alƙiyama. Babu wanda zai maka tafinta a gaban Allah madaukakin sarki. Kuma da kuke ta maganganu yake ce wai ayi kaza ayi mai, ai mun riga mun gama da kai. Mun bar garinmu mun zo har gidanka, ka gudu ka kasa zuwa. Baka da hujja, baka da abin da zaka faɗa. Don haka ne ita tabarma kunya kullum da hauka ake naɗe ta. Yau in ya faɗa, gobe sai ya warware, ya kasa tsaye, ya kasa zaune. In ka duba shi har ya faɗa. To me yayi zafi? Har yanzu kana da sauran lokaci. Allah Maɗaukakin sarki la yanzur ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzur ila qulubikum. Kullum zai yi magana sai ya mana sharri, ya ce wai an koyar da yara aske gemu. Yanzu ka duba fuskata, ka duba tasa. Waye ya cika sunna, wane ne bashi da sunna? Allah madaukakin sarki ya san in ya ba su baiwar gemu za a fito a ta yaudar al'umma da shi, sai Allah ya yi shi shagiri, ko gemun babu. Gashi ya zo yana taɓurintu akan maganar gemu. Shi ma mai take mushi sai Allah ya yi shi shagiri, ba shi da sunna. To ka yi haƙuri mana. Duk wanda ya kalle mu ya san maganganu da kake faɗa, wallahi al'azim kazafi kai mana. Kuma za ka maimaita wannan maganganu ranar tashin alƙiyama. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Rana ce da dukiya, ‘ya'ya da dukkan waɗannan da suke ziga ka suke maka holo, suna ta haka sai ka ce jangwala gwada. Wannan al'ada ce ta Yahudawa, ana magana za ga suna ta haka. To ba su san me suke ba. Hadakumullah. Ai ranar alƙiyama ba za su iya tsaya maka a gaban Allah ba. Ranar da dukiya, a to a Bauchi ma sun kasa tsaya mishi, balle ranar tashin alƙiyama. Sa'annan yana yaudarar ku da cewa wai ya gudu ne saboda ransa da lafiyarsa. Wannan yaudara ce, ka ji tsoron Allah. Muna gurin Malam Usman bai turo mutanen shi ba? Waye ya zage su? Waye ci mutuncin su? Waye musu kallon banza? Shugaban matasa na Bauchi State ko sakatare ne ya zo ya same ni ya ce gashi ya turo mutanensa, sun ce a ba su dama za su ɗauki kamara. Na ce don me kuka ba su dama? Ai mu mai gidansu muke nema, kartagin nasu. Wanda yake bid'antar da mu yake cewa mu kaza, shi ya zo ya kare maganganunsa. Ku je ku gaya masa ya zo. Kuma suka je suka dawo da kayan ɗauka, wai za su shigo su ɗauka. Muka ce a'a. Ai ka'idar da muka yi da ku, in mai gidanku na nan sai ku sanya, wannan mu namu ne. In bai zo ba za mu baje hujjoji, kuma mun baje hujjoji, alhamdulillah, alhamdulillah. Duniya ta tabbatar da cewa lalle muna yin abunmu ne hujja da dalili. Wanda ko ya zo ya kawo mana hari akan haka, to wa in lam taf'alu walan taf'alu. In bai iya zuwa ya kare hujjar shi ba, wallahi har gaba da abada ba zai iya ba. Don haka muna tsoratar da kai Allah, fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijara. Ka ji tsoron wuta da Allah ya tanada ma wanda duk ya kasance yana da hali irin naka. Kuma makamashin wannan wuta su ne annasu, mutane, wal hijarati, da duwatsu.
A'azana Allahu wa ajarana an zalik. Wannan mutumin yayi wannan magana da salo na yaudara. Ni wallahi ina tuhumar musuluncin Dr. Idris Abdulkarim. Abdul menene? Abdul Aziz. Wallahi ina tuhumar musuluncinka. Kai ba cikakken musulmi bane. Amma bari in kawo nassi daga Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da ya tabbatar da haka. An tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan musulmi. Faqala alaihi salatu wassalam, al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wane ne cikakken musulmi, bawan Allah mai imani, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam? Faqala alaihi salatu wassalam, al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Sai mai tsira da amincin Allah ya ce musulmi dai nagari ba ɗan banza ba, musulmi nagari ba lalatacce ba, musulmi nagari ba mai raba kan al'umma ba, shine wa man salimal muslimuna, shine wanda ya amintar da musulmai min lisanihi, daga sharrin harshensa. Don girman Allah ku gaya mun malamin ahlus sunna guda ɗaya da ya kubuta daga harshen Dr. Idris, sai wanda ya bi ra'ayinsa. In dai ba ka da ra'ayi irin nashi, sai da ya juma'a ɗai-ɗai-ɗai guda 11 yana cin mutuncin Professor Isa Aliyu Ibrahim Pantami. Yanzu da sharrin Professor Isa Aliyu Ibrahim Pantami da alkhairansa, duk rashin adalcin ka wanne ne yafi yawa? Da abin da ya jawo wa musulunci na girma da daraja da amana akan aikin da ya gabatar lokacin Muhammadu Buhari har zuwa saukarsa, ba a taɓa yin minista wanda ya riko da amana, ya riko da addini, ya ƙara wa musulunci daraja da mutunci irinsa ba. Ya kubuta daga harshen wannan malami? Yanzu misali, da sharri na wani malami na ahlus sunna da alkhairansa, wanne ne suka fi yawa? Wanda kullum ƙoƙarinsa, ka duba yawan mutane, in ka je dukkan masallacin da ka samu, ka kulle shi ka ce babu mai fita sai ya karanta maka suratul Fatiha yadda take babu kusakurai, wallahi da yawa ba za su fita a cikin wannan masallatai ba. Me dalili? Mutane suna buƙatar karatu. Wannan bawan Allah abin da yake karantarwa kenan. Ka gaya min nukuɗa guda ɗaya da yake karantarwa a wannan masallaci nashi wanda take taimakon addinin musulunci. Amma kullum raba kan al'umma yake. Musulmi ba su kubuta daga sharrin harshensa ba. Sannan ga ƙarya, sai yi wa musulmi sharri. Na ji wani ɗaya daga cikin ɗalibansa, ka san ka samu mugun malami, to haka za ka samu miyagun almajirai tattare da su. Ya fito ya mana sharri, ya ce wai ba munazara muke so ba, ana ce mai Sokoro ne ko Soko ne, wani daga garin Kano, wai ɗalibinsa ne. Ya ce saboda halayenmu wai mu ‘'yan ta'adda ne. Hadakumullah, Allah ya shiryar da ku. Wannan sharri da kai mana za ka maimaita shi ranar tashin alƙiyama. Za ka maimaita shi ranar da aikinka ne zai yi amfani. Waɗannan mutane da kuke neman su yaba muku, ko su yi muku abin da suke so, wallahi summa tallahi ranar alƙiyama babu ko guda ɗaya. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Rana ce wacce ɗa yake gudu ga iyayensa in bai je da imani ba. Mata take gudun masoyinta in bata je da imani ba. Za ka maimaita ranar alƙiyama. Ina ka kira mu da 'yan ta'adda, ka ce an saba saninmu da ta'addanci, amma kuma mu ba ma yawo da bindiga, amma ba ma yawo da wuƙaƙe. Hasali ma mu ake kaiwa hare-hare gurin masallatanmu da guraren ibadunmu. Allah maɗaukakin sarki ya la'anci mai ƙarya tsakaninmu da kai. In kai mana sharri, Allah ya bi mana kadinmu akan ka ranar alƙiyama. Allah ya karanta rayuwarka, Allah ya hana ka gamawa da duniya lafiya. In kuma ka tuba, Allah ya yafe maka. Mun yi adalci? Wannan abun da ya shafi Baffa Sokoro kenan, Sokon nan kenan. Abin da ya shafi shi Kartagin naku, ina jiyar da kai tsoron Allah, Dr. Idris, Dr. Kwali. Ina jiyar da kai tsoron Allah, wa'innan maganganu da kake yi ba su da daɗi. Kana ƙarawa kanka zunubi ranar tashin alƙiyama. Domin musulmi fa ba su kubuta daga harshenka ba. Kuma in mun bi fassara ta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi musulmi kan ya kasance musulmi sai musulmi sun kubuta daga harshen shi da kuma sharrin hannunsa.
Musulmi na gari bai yi wa musulmi ƙazafi. Musulmi na gari bai ɗaukan hannun shi ya cutar da musulmi. Allah Maɗaukakin sarki cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa, ya ayyuhal ladina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minkum wala khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Ka duba wannan aya da kyau, ka je ka yi nazarinta, ka tuna Allah zai tambaye ka. Allah Maɗaukakin sarki ya yi gargaɗi ga wayansu mutane, yake cewa, ya ku wayanda kuka yi imani da Allah, la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhun. Kada wayansu daga cikin musulmi su yi wa musulmi izgili, tana fa iya yiwuwa abu ne mai sauƙi wanda kake yi wa izgili ya kasance ya fi ka alkhairi a gurin Allah. Yanzu wannan baya yi mana izgili a matsayinmu na musulmi, ya kira mu ‘yan gargajiya, wannan izgili ne ko ba izgili ba? Ya kira mu ‘yan bidi'a, wannan izgili ne ko ba izgili ba? Ya kira mu da sunaye na banza wanda ba su dace ba. Wannan duka Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Allah ya ce wala nisa'un min nisa'in. Haka nan kada mata su ɗaura izgili wa ‘yan uwansu mata cewa baki da kaza, ke gajera ce, ke baka ce, ke baki da ilimi, ke duka wannan haramun ne a musulunci. Allah ya ce wala talmizu anfusakum, kar ku ɗora yi da wani, ba ga su nan ba, ba haka kake yi ba. Allah ya hana. Allah ya ce wala tanabazu bil alqab, kada ku ci gaba da jifan juna da miyagun laƙubba, ‘yan kaza, ‘yan menene, ‘yan kaza. Mu muna hani ga dukkan wayannan abubuwa, muna hani ga dukkan wayannan abubuwa. Ba daidai ba ne, haramun ne, ba daidai ba ne, haramun ne. Allah ya ce bi'sal ismul fusuq, ka kira ɗan uwanka da suna na banza, suna na rashin sanin ya kamata, suna na rashin mutunci, wannan Allah madaukakin sarki ya hana. Allah ya ce bi'sa tir da lismul fusuq, da suna na banza na rashin sanin ya kamata, ba'dal imanu, bayan kuma mutum ya yi imani, ya yarda shi musulmi ne, gashi har yana kira zuwa gabin hanyar Allah. Don haka ne na tabbatar muku da cewa wannan bawan Allah ba musulmi ne na gari ba. Shi musulmi na gari yana kuɓutar da musulmai daga harshen shi da kuma hannayensa. Allah ya ce wa man lam yatub, in baka daina ba, in ka doge akan barna da kake ci gaba, to duniya ku shaida fa ulaika humuz zalimun, babu shakka kai azzalimi ne, kana cutar da mu wajen zagin malamai da kake yi, kuma ka ɗauko wata hanya da za ka rusa addinin musulunci. Ka sani ya kai mai sauraro, duk wanda kaga ya tsaya ya ce zai yaƙi a a'immatul mazahib, a to ka gama da mu ƙungiyar izalan ma tukunna gabanin ka tafi zuwa ga a'immatul mazahib. Mu da muka yadda da karantarwarsu, muke tafiya akan hanyoyinsu, gashi mun zo ka ruga da gudu, ka je ka ɓuya. Wai yara suna ce ɓera ya sato fiya-fiya ko? Yayi sama yayi ƙasa yayi hayin rikos, ɓera yaya duniyar take? Shine fa maganganun da wannan bawan Allah yake ta yi. Ya rasa inda zai sa kanshi, sai bankaura yake yana ta hauka. Har yanzu kana da sauran lokaci. Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa gurare daban-daban cewa wa'innan annabawa da na aiko gaba ɗayansu tun daga annabi Adam alaihi salatu, to tun da ya kasance sai an yi wa annabi ɗa'a, sai an yi wa annabawa ɗa'a, kuma an saurare su da jin tsoron Allah, sannan har addini ya karɓu, to ya wanda suka biyo bayansu? Yana cewa wai an ɗaura ‘ya'ya a kan su ringa bin iyayensu. Eh mana, ai mu ba ma sabawa da iyayenmu. Allah Maɗaukakin sarki ne yake faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, yake cewa ya ayyuhal ladina amanu wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Ku kyautata wa iyayenku matuƙar kyautatawa. Ko da yake cikin magana na ga har ita ma gyatima an ɗan zuga mata ƙarya. Bayan an ce wani ne ya kira a waya ya ce kar a zo, daga baya kuma ke ma gyatima ta shafe ki, an zuba ba miki ƙarya, an ce wai ke kika ce kar a je. Kai da kake kira zuwa ga hanyar Allah, wallahi mu ba mu taɓa zuwa wani guri da tunanin cewa wai dan mun je kira ga hanyar Allah za mu dawo gida ba. Mu ba mu tsoron Wannan abu. Kuma mun samu wannan ne daga mai gidanmu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da ya je Ta'ifa ya kiraye su zuwa gabin hanyar Allah, suka jife shi, suka yi masa rauni, sai da takaitin daga fiskarsa jini yana zuba har takalminsa, sallallahu alaihi wa sallam. A daidai wannan lokaci ne cikin mala'iku suka kawo masa gudunmawa, sai ya ce rabbi hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya ce ya Ubangiji na, ka shiryar da mutane na, su ba su san me na zo da shi ba ne. Shine kai kake ɓuya? Ka je ka ɓuya a cikin Masjidu Dirar, masallacin daban da cutar da al'umma babu abin da ake yi a gurin. Baka karantar da su tsarki, baka karantar da su alwala, baka karantar da su sallah, amma kullum kana sukan waɗanda suke karantar da wannan nukutsotsi masu girman daraja. Ka sani sallah ita ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati min amalihi as-salah. Iza salahat faqad aflaha wa anjaha, wa iza fasadat faqad khaba wa khasira. Na'udhu billahi min zalik. Sallah fa ita ce abu na farko da za a karantar da mutum. Ita ce abin da in ya tashi da ita ranar alkiyama bata cika ba ya shiga uku. Shi bai karantar da sallah ba, amma ya zo yana sukan sallar masu sallah. Anya wannan karantarwa ce ta addinin musulunci? ‘Yan uwa musulmi, mu je mu duba da kyau. Bai karantar da ga yadda sallar take mai kyau ba fa, amma ya zo yana sukan sallar da take da hujja bainal kitabi was sunna. An zo an baje hujjoji an yi mishi, yanzu ya ce ana ɗora yara akan kyamar sallama biyu. Wa ya faɗa maka? Cikinmu idan aka tada sallah a masallatanmu da yawa masu riƙe hannun ma wataran sukan fi masu sake hannu yawa. Ka taɓa jin wani ya yaƙe su? Ka ji tsoron Allah ka faɗa wa mutanenka cewa mission ne wannan kuma ba zai kai ko ina ba. Ma kana lillahi yantasil wa ma kana li ghairi llahi yanfasil, aw kama qala Malik rahimahullah. Lokacin da Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alai ya rubuta Muwatta, ya samu kace na ce, ya samu zafin kai da hassada da balahirar gaba na daga manya-manyan malaman addini. Wannan sai ya rubuta Muwatta, wannan ya rubuto, wannan ya rubuto. Aka ce ya Malik rahimahullah, aka ce ya kai Imamu Malik, kowa fa rubuta Muwattan nan yake. Ya ce eh, ku ba su su rubuta, abin da aka yi dan Allah shine yake wanzuwa. Duk abin da aka yi shi ba dan Allah ba rushewa yake. Mu da kai mu jira, mun shekara 45 a wannan ƙungiya ta Izala, karantarwar mu kullun gaba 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 take ta yi. Bari mu gani daga nan zuwa shekara 10 karantarwar ka dokta, mu ga inda za ta je. In dai dan Allah kake yi, wallahi ko shakka ba na yi, Allah zai wanzar da karantarwarka. Amma in kana yi ne dan wani abu wanda ba Allah ba, to ka jira rushewarka. Amma ina maka nasiha, gabanin Allah ya rusa ka, to ka yi ƙoƙari ka dawo zuwa ga hanyar Allah maɗaukakiya. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah baki ɗayanku. Waɗanda suke mara mishi baya ku daina. Maganganu da kuke na zagin mutane da rashin mutunci da rashin daraja iyaye babu kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi saurin abin da yake shigar da bawa aljanna shine husnul akhlaq. Ya ce innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Ni fa Allah ya aiko ni ne kawai don in cika kyawawan ɗabi'u. Kuna da kyawawan ɗabi'u? Anya mai kyawun ɗabi'a zai je ya zagi wani dattijo wanda ya yi jika da shi? Wannan wanda yake ƙulla mana sharri sai gashi a gaban DSS, ya fi jin tsoron su da Allah da ya halicce shi. Suka tirsasa shi ka warware maganganun da kai na zagin wani dattijo. Saboda ba aƙidar ku ɗaya ba haka aka ce ka kira shi? Ɗaya daga cikin malamanmu ya ja wannan aya, Fir'auna wanda ya kashe jarirai sama da 10,000. Allah da ya aiki Musa alaihi salatu wassalam sai ya ce faƙula lahu ƙaulan layyina. Ka faɗa masa magana magana mai taushi, la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha. Ta yiwu, tana iya yiwuwa ya ji tsoron Allah ya wa'azantu, ya daina wannan abubuwa da yake marasa kyau. Ina kuka samu uslubin cin zarafi da zagin mutane da rashin sanin ya kamata? Wannan ba daga hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuka samu ba. A'a, wata koyarwa ce, wata abubuwa ne wanda kuka samo shi a wajen musulunci. Muna fata Allah ya shiryar da ku. Don haka ne a gurguje, babu shakka mun yi farin ciki da nasara da Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa musulmi. Dama Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma yake cewa kataballahu La'aglibanna ana wa rusuli. Allah ya rubuta, an sa stamp, ya tabbata cewa la'aglibanna, wallahi sai na yi rinjaye. Ana ni, in ji Allah, wa rusuli, kuma da manzannina. Don haka ne ko zuwa kai aka buga, wallahi sai mun yi rinjaye a kanka. Ko da hujja ka zo aka yi ta baki da baki, wallahi sai mun yi rinjaye a kanka. Me dalili? Domin mu muna yi ne don Allah. Ba ma yi don wata ƙasa ta ɗauki nauyin mu ta ba mu kuɗi. Ba ma yi don wasu su ce mun iya, ku yi ta zagi ko irin naku kenan. Mu kuma sai mu ce salamun alaikum. Eh, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Amma assalamu ala man ittaba al-huda. Wato amincin Allah ya tabbata ga wanda duk ya bi shiriyar Allah. Don haka ne kullum in za ka yi abu, ka yi shi don Allah. A daidai wannan lokaci da marubuta suka yi rubutu, in ka je yanzu ka ce a baka Muwaɗɗa ko a kasuwanni ne, sai ta Imamu Malik. Allah ya wanzar da ita saboda an yi ta don Allah. Yau wani tukururu, larabcin bai zauna a bakin shi ba, hadisan ba su zauna ba, magana ce ta Shekul Islam Ibn Taymiyya, sidira ɗaya sai da ya rubutu a takarda zo saboda tsabar rashin hadda. Amma wai kai ne ka shirya za ka rushe a'immatul mazahib. Kai, wannan kasada da yawa take, tsautsayi zagin mahaifi. Kai ne za ka rushe a'immatul mazahib? Sidira ɗaya magana ɗan Taimiyya ka kasa riƙe ta a kanka. Iya abin da ka iya sai kafce, ka sako wannan ka zage shi, ka riƙe wuta ka ci mutuncin shi. Wallahi summa tallahi, ranar alƙiyama an ce fallasashe a ranar tashin alƙiyama shine wanda ya je duniya, ya je lahira, ya ci mutuncin wannan, ya ci dukiyar wannan, ya yi kaza, sai ya zama fallasacce, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka ne muna godiya ga wayanda suka ba mu masauki a wannan gari na Bauchi, suka nuna mana soyayya, irin su wayannan manyan maluma, Fadilati Sheikh Nafi Usman Alaramma, muna godiya. Irin su wannan malami, ku bani sunan shi, Alaramma, Malam Kabiru Tulde, muna godiya. Allah maɗaukakin sarki ya bar zumunci. Manya-manyan malamai da suka tsaya, musamman kwamitin matasa da ta yi organizing wannan zama kuma ta tabbatar da gaskiya akan ƙarya da ƙarfin Allah, muna roƙa muku Allah ya ƙara tabbatar da ku akan hanyar sama daidaiciya. Malamai da suka tsaya don baiwa addinin musulunci kariya, ciki akwai Fadilati Sheikh Talha Jambairo, maganin daƙiƙin yaro, ka iya ka huta, ka yi maganin daktan kwali. Ga kuma Fadilati Sheikh Musa Salih Al-Burhan, tanki bakin cikin ɗan kamisho, ga ka cikin tasha a ce ba moto, kai magana ɗaya su maka fassara dubu. Allah maɗaukakin sarki ya taimake ku. Akwai wato ainihin Fadilati Sheikh wato Abdulsalam daga birnin Kebbi, malami waliyin Allah mai buhu-buhun hujjoji. Akwai Fadilati Doktor Aliyu wato Shafi'i, maganin doktocin kwali. Shine lokacin da ya zo garin Jos suka turo wani doktan kwali, shi ma wai ya ga ya zauna a kujerar wanda ake zigawa, Allah ya masa rahama. Ya zo ya fankama, ya kace dan caca, ya ce duk wanda ya kawo hadisin sakin hannu 100,000, ga su da ƙarya. Dr. Aliyu Ibrahim Shafi, Allah ya saka masa alkhairi, ya kawo hujjoji. Sai ga tsautsayi kawai sai ya je ya cika mota da littattafai, Buhari, Muslim, Ibn Majah da sauransu. Kawai ya tafi gidan Aliyu Shafi'i, wai ya zo muƙabala. Yasa aka yi sallama da Aliyu Shafi'i, Allah ya ƙara masa lafiya. Tun bai zama doktor ba fa nake baku wannan labari. Kai ma kana na aka yi abin ko? Na'am. Ya kai wajen shekara ko bai ƙarasa ba kaɗan ne. Farkon sanda aka turo shi Jos kenan bayan hadewar Izala. Ya zo aka ce yanzu malam kai kana karatu baka san wannan gudu ba, ku kawo hujja. Sai a ce buɗe littafi kaza karanta. Tun yana daddagira karatun sai gashi doktan ashe ba kyakkyawan ma karanta littafi. Sai Shafi'i ya karɓa ya ci samar hadisin, ya fasa mai shi, ya ce bar wannan, ɗauko littafi kaza buɗe karanta. Sai gashi ya ce shi fa ce masa aka yi babu. Ya ce a matsayinka na dokto malamin ka ya ce babu, baka je ka duba ba? Ba haka aka yi wannan doktan kwalin ba? Ka je ka karɓo shahadatul asariya, ka ki ka hana idan ka bacci, kullum kana duba ka ga waye Allah ya ɗaga darajar shi ka zage shi. Sai da ya zagi malam gurare daban-daban, ya masa sharri a wannan siyasar, ya ce da shi wai ya karɓi kuɗi. Za ka maimaita a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Kuma wannan malami da ya zo yana yabo cewa ai da ya dawo daga Madina ya jefar da izalai ya koma nashi, me yasa lokacin zaɓe baka yi ittifaki da shi ba? Wannan malami da yake Kaduna, Almannar, lokacin zaɓe shi ya yadda a zaɓi musulmi musulmi, Domin ko da baya tare da mu, in dai karantarwa ta sunna ce, to zuciyarmu ɗaya. Kai da ka ware ka ce baka yadda a zaɓi musulmi ba, mun yi rinjaye a kanka. Muna mika godiya ga Dr. Aliyu Shafi'i, maganin doktocin kwalaye. Muna godiya ga Malam Zaidu. Malam Zaidu waliyin Allah. Allah ya saka maka da alkhairi. Gashi ɗalibi ne a gun Man Talha, amma ji yanda yake barin hujjoji. Ko yau Allah ya ɗauke Man Talha, alhamdulillah an samu replacement. Ga manya-manyan malamai da ba zan iya kawo su gabaki ɗaya ba. Kun tsaya kun baiwa sunna kariya da ƙarfin Allah. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ɗaga darajar ku. Allah maɗaukakin sarki ya rayar da gidaddajin ku. Allah ya sa wannan abu ya zamo sanadiyan shiriyan manya-manyan mutane da sauran 'yan uwa musulmai ire-irenmu. Duk wanda ake ruɗe shi, ake yaudara shi da cewa mu ba sunna muke ba, to mun zo mun nuna duniya mu sunna muke. Duk wanda yake ga zai kalubalance mu, to ya kawo hujja. Wa illan taf'alu walan taf'alu. In ba su iya kawo hujja ba, to har gaba da abada ba za su iya kawowa ba. Muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara haɗa kawunanmu akan gaskiya. Allah madaukakin sarki ya ƙara cire shedan a tsakaninmu. Idan wannan abu da ake ta ƙoƙarin yi don kawar da mutane ne ga barin karantar da musulmai hanyar Allah, to Allah madaukakin sarki ka kawo mana gudunmawa daga gare ka. In kuma yana yi ne sakamakon bai gane ba, Allah ka shiryar da shi, Allah ka shiryar da mabiyansa, Allah ka ƙara ɗora mu akan hanyar kama daidaiciya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zazzafan saƙo tare da raddi kenan aka saurara daga bakin ɗaya daga cikin malaman ƙungiyar Izala One a yayin da ya tura wannan saƙo zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi. Don da bayan yanzu bayan an yi muƙabala, Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito yana ta yin karatuttuka wanda yake ƙoƙarin shi sai ya warware abubuwan da suka tattauna, yayin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya nuna cewa duk abubuwan da suka tattauna ƙarya ne da makirci da ƙage kawai suka ƙulla abinsu a wajen, da kuma cin amanar ilimi, wanda a cikin karatuttukansa da yake yi ya dinga yi bayan muƙabalar nan da ya faffaɗi irin waɗannan maganganu. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttuka daban-daban tare da kawo muku dukkanin halin da ake ciki don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.